Sauraro, wannan haka yake, abokan aiki an sha shayi an ji daɗi. Mu ma yau dai gaskiya ba dan wani abu da aka kawo yau, ina gani an ce yau da gobe sai Allah ko?
Sai dai a haƙuri yau kam gaskiya.
To ba komai, haka abin yake.
Saboda yanayin ne sai a hankali.
Eh, to shi ke da a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, Baby Nice, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum, ni ma ina muku barka da aiki.
To, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata, yau gobe jibi matsatsalin gidan haya ya taso. To me ya faru kace kuma gashi ka gamu da larura? Sai da dai baka fara gaya mana larura ba dai, amma dai ka ce na yin larura ya same ka sakamakon aikin ka na zama ne. Eh, me ci gaba da faruwa?
Yauwa. Sai mai gidan nan sai ce sai mun tashi. A lokacin gaskiya, a lokacin da ya ce min sai na tashi, a lokacin bani da kuɗi, ban ma tanada ba. Hankali na ya tashi, ga rashin lafiya, ga zaba, ga waya da sauransu. In koma miki baya, ina wannan abokin nawa wanda na gaya miki ba dan nan garin ba ne ba.
Na'am.
Sabanin wannan abin da aka masa sai ya sa ya tashi daga gidan da yake, yana ta jin kunya. Da ya dawo aka gaya mai abubuwan da ke faruwa, sai ya tashi, sai ya ce shi gaskiya tashi zai nema ya shawarta. Ya sa muka je na nemo mai gida babba haka, shi ma ya tashi daga area ma unguwan gaba ɗaya. To muna nan, muna nan, muna nan, sai nake gaya mai da ke ba ma rabuwa, sai nake gaya mai cewa mai gidan nan fa ya tashi mu, kuma ka gani ba ni da lafiya. Sai ce mun to yanzu ya za a yi? Sai ce mai wallahi kaza kaza. Sai ce mun mu koma gida ɗaya mu zauna. Ce kai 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 kai, gaskiya matata nake jin tsoro. Sai ce mun ba komai, ai ni da kai muna da fahimtar juna, kuma na san wallahi ko mun zauna da ni da kai ba za mu yi faɗa ba. Sai nace kai, na ce ni dai gaskiya mu fara zuwa gun mahaifiyata.
To.
Muka je gurin mahaifiyata, mahaifiyata sai take tambayar sa cewa yaya, sai ke cewa abin da ya kama gidansa 160,000. Amma ni in bashi ma naira 60,000 ɗin, shi zai cinga cika naira 100,000, za mu zauna da ke gidan shi ma gida ne tangame me, amma fa gaskiya akwai matsala. Sai ce menene ya faru? Ta ce matarsa. Ya ce matarsa, ya ce na riga na san halinta, shi ma na san halin shi, saboda haka za mu zauna. Wallahi ina gaya miki anta Asma'u, muka zo, na je na samu abin da na samu na bashi, muka kwashe kaya da daddare, muka yi ƙaura, muka koma gidan. Muna koma gidan, ina gaya miki aka ci gaba da rayuwa. Kin san rayuwar farko tunda ana mararin juna. Aka koma ana ta rayuwa rimi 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 rimi, ana ta rayuwa. Ita matarsa dama already na santa tunda har bikin su na je, har garin su na je bikin su, dama mun riga mun san juna. In zai tafi wani lokaci, shi mutum ne wanda in ya tafi sai ya shekara bai dawo ba. To ni kuma kin ga ni kaɗai ne a gida. Kishi na mata.
To.
Ita sai ta ce wai ba zan wa matarsa, in ta zo ta ce in ba su da abu haka ko abin su ya ƙare, yana ba da an kawo. In na zo sai in ce mata gashi ba wance. Sai matar sai ta ce ai tana fita tana magana ta, tana cewa duk abin da aka bata a hannunta ake miƙa mata.
A hannunta, Eh.
Sai ce to dan Allah rana ni a matsayina na mijinta ni ne yarje maka, ka riƙa bata komai da hannunka. Wallahi ta sama ko na je na siyo abu da ke ni na ga miki ni farko ni mayan nama ne. In na je na siyo nama na bana wannan, sai zan ɗauka in basu. Zan siyo mata nata daban, zan nima na siyo nawa daban, sai a haɗa. Zamantakewa dai muka ringa zama haka, zama ne na amana. To an ta sama tun wannan magana da ke gaya miki ba ni da lafiya.
To.
Ba ni da lafiya, ina ciwon haka sai ya dawo mun sai ya tafi, sai ya ƙara dawo mun sai ya tafi. Akwai ranan nan shi abokin nawa ya dawo. Yana dawowa shikenan sai nake ce mai ni fa gaskiya ba ni da lafiya. Sai ya ce min to ka je asibiti mana. Sai na ce mai to, sai na ce to ni gaskiya zan je asibiti. Ina zuwa asibiti an ta asma sai aka ce min ai ina zuwa sai suka rubuta min sai asibitin Murtala. Sai suka rubuta min ta sai suna rubuta min ta sai ina zuwa ina dawowa da wannan ina zuwa sai suka ce min ai aiki. A ranar nan ban iya bacci ba. Da zo na samu gidanmu na ke gaya musu, nake cewa ai an ce ai aman aiki. Babata ta ce min gaskiya a'a, babana ma ya ce min a'a. Sai ce to shikenan ba matsala, zan je in ta roƙon Allah in ba Allah zaɓi. A lokacin wallahi an tasu ma ba ta da na rame ba a lokacin. Ina gaya miki na koma dai, kuma kin san me ke faruwa a wannan canjawa da nake miki. Wallahi na rantse da Allah yarinyar nan, na rantse da girman Allah ko sannu.
Kabayya.
Ita matata ko sannu ba ta mu.
Ba ce baka?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sannu.
A rashin lafiya.
A rashin lafiyar da nake yi. Sai na kira ta, na zaunar da ita, nake ce mata da daddare, ba zan manta ba ni wani lokaci in zan yi mata nasiha da daddare nake sai na bari ba kowa. Sai na ce mata da Allah in tambaye ki wani abu mana. Sai na ce mata gani ne ni yanzu gaba ɗaya al'amurori na kin yi fatali da su. Ta ce da Allah ko ina miki wani abu ne wanda ban sani ba na dina. Ta ce min wallahi babu abin da nake mata. Na ce to sai in ta wasu ban da lafiya, ki tashi ki dora min magani ma sai ki kiya. Na ce sai dai in yi da kaina, Kuma in ciwon ne ta mun sai in kwana ban yi bacci ba. Nace me yasa kike min haka? Sai ta ce mun ita wallahi ba komai. Sai na ce ki gaya mun in akwai wani abu. Sai ta ce mun ita wallahi Allah dalilin da yasa take mun sai dai in daina kula waccan matar.
To.
Matar shi wancan abokina. Sai na ce kamar ya in daina kula ta. Wai ko ta gaishe ni kan amsa. Sai na ce to me ta mun? Sai ce to ai na ga tana kullum ita muna fira ma ƙofar ɗakin ta daban ƙofar ɗaki na daban, sai in ga ta zo ta zauna kusa da ni ana tafiya da ita kaza. Na ce to ai mijinta baya nan.
Eh.
Na ce mijinta baya nan kuma al misali za ta je cikin ɗaki ita kai ta ƙuru ne. Ta ce ai ba zai yiwu ba kaza kaza. Sai ta ce min ita wallahi ita sai dai in daina mata magana. Sai na ce to ni kuma wannan ne ba zai yiwu ba. A lokacin da muka yi wannan magana da ni da ita da daddare na ji haushi ta ji haushi. Washe gari na tashi da safe ina zuwa sai na je na samu mahaifiyata na durƙusa nake gaya mata ga abin da ke faruwa. Kin ji kin ji kin ji abin da yarinyar nan ta ce min kaza. Ta ce to ya za a yi ma an tafi an baka amana. Kuma ta ce ba ka kula matar mutane. Ta ce ko wani abu ta gani ne. Sai na ce mata wallahi ban sani ba. Na ce amma zan turo miki ita. Sai na ce to shi eh ta tambaye ta.
Ta tambaye ta ita da
Da muka zo gida kwana bayan kwana 3 sai muka zo gida. Muna zuwa gida sai take tambaye ta cewa sai nake an ma manta ma da wannan abin. Sai nake ce mata yawwa kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji abin da na ce yarinyar nan ce ga maganar da zo na gaya miki akan wannan abun. Ta ce wai sai dai in daina kula wance kaza kaza ko kuɗi aka kama sai dai in riga ba ta ita ba ta son hayaniya wurin ko kuma riƙe.
Kuma kai da tsakani da Allah ba ni wannan da ka san abubuwan mata.
wallahi A wallahi.
Kowace ita tana dan zakewa.
Wallahi ba wani zakewa wallahi. Kin san su mutanen da suka yi rayuwa a wani gurin dole suka yi rayuwa a nan ba ɗaya ba ne ba.
Eh.
Anta Asma'u ita yarinyar da aka da take gidan ita gani take kamar ba komai ba ne ba ta mun magana.
Eh.
Ko in zan fita wani lokacin in ta ga na siyo abu haka sai ce abban suwa ne ga kuɗi na ni ma dan Allah ka to min da shi.
Eh, irin ka.
Eh yawwa tunda kin ga ba ta fita ba. Saboda in ta fita ma ina mata masifa in mata tsawa.
Eh.
In ce mata ta dawo. Ko kuma in ta tafi eh ni nake control ɗinta kamar mijinta haka tunda mijinta ya ban min amana.
Eh, kai ne dai-
To ita kuma wannan abubuwan ne ba ta so.
To.
To sai wannan abin yasa suka fara samun matsala ita ma da yarinyar. To ita kuma yarinyar wannan abin da tunda mijinta ya mata magana ya ce mata ki ƙyale ni ta ƙyale ta duk abin da ta mata ma ta ƙyale ta kar ta ce mata komai. Sai zan ta cewa ita kuma matata ta ɗauki kishi ta sa a cikin zuciyarta.
To.
Wallahi bari in ga miki wani magana guda ɗaya. Ko sutura ta sa ita ma sai ta je ta ɗauka ita ma sai ta je ta ɗauko ta je ta sa. Suka dinga dai abu kamar competition.
Su bi din dukansu.
Eh kamar competition.
A kanka.
Eh ina son in kawo abu. A'a ita matata ce take gasa da ita.
Eh.
Ina son in kawo abu. Kin ga mutum kana yana cikin gidanka ka ɗauko mai abu ka bashi ai makoci ma kake miƙa masa.
Haka ne.
Abin da addini ya ce makoci ma bai san ma ka wannan ba sai ka miƙa masa. Ina ga mutumin da yake cikin gidanka kuma ba ta da kowa ba ta kuma da kowa a garin nan.
Haka.
Kuma bisani ma kamar kawa ce ma tun da aka kawo tun da suna tare. To sai in na ba ta sai ta yi ta masifa. Ni ya za a yi ka kawo min abu kaza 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 kaza. Ni ce to abin da nake so da ke yanzu guda ɗaya me kike so? Ka garin nan ma ka je ka kai ƙara ta gida an zo ana mun magana an ce kaza. Ni ba wai cewa ne kaka kula ta ba ni ta daina baka sautu.
To.
Sai da ce to ta ringa fita tana siyowa da kanta. Sai da ce min eh ta ringa fita. Na ce to ba zai yiwu ba. Ta ce ni duk abin da take so ni zan siyo mata. Ta kawo kuɗin ta siyo mata.
Kai kana siya da kuɗin ka? Kana siya mata da kuɗin ka?
A imana in na gabata da shi kamar yanzu kuɗin ta ya ƙare tunda ba kowane lokaci yake aika mata kuɗi ba. Al misali kamar yanzu mutum kana tare da shi ne a gida ka tabbatar ba shi da shi tunda ramin kuɗin nan ne ake bawa in kuɗin ta ya ƙare za ta ce wani dan Allah ga ya wani kuɗi na ya ƙare. Kuma shi in na gaya miki in ya tafi sai ya daɗe bai dawo ba. Sai ni kuma in na tashi zan siyo biredi sai in siyo guda biyu sai in ba ta ɗaya mun mu ɗauki ɗaya. Yau tunda su yana ma siyan sukari ma har kwano 5 ma ko kwano 6 ma ya ajiye ma. Kin ga ba su da matsalar wannan. Amma in na so mata sukarin zan bata madara ma haka zai siyo mata katan katan ya ajiye mata wallahi. To kin ga mu ma ba mu da wannan matsalar in na kawo mata ko biredi zan bata to wai kan in bata. To wannan matsalar muka ta fuskanta muka ta fuskanta ga rashin lafiya ni ina ciki ga waye da sauransu matsalar rayuwa ga waye duk dai abubuwa ina gaya miki.
Suka kace ne.
Suka kace mu. Na rasa inda zan sa kaina. To akwai wani abu wanda in ta asma wallahi ko ta mun ƙarya ina ganewa.
Ta.
Ko ta mun ƙarya akan abu wallahi zan gane.
Eh. Saboda ka gama gano
Eh na gama fuskantar ta gaba ɗaya ko ta mun ƙarya ta ce mun kaza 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 kaza.
In dai ba gaskiya ta faɗa.
Eh yau ba zan gane. Kuma akwai abin da in ina san gaskiya a tattare da tsakanina zamana da ni da ita ina fahimta ko in gane. Ko kuma in san abin gaske ne da kanta za ta wata ce mun ai abu kaza da abu kaza da aka yi ba daidai ba ne ba ko kuma ai kaza daidai ne sai aka ka sani. Zan ce mata ai ni na san ta yadda nake ganewa. Muna nan muna nan shikenan sai mijinta sai ya dawo. Da mijinta ya dawo sai nace mai gaskiya nace ni wannan amanar da ka bani nace gaskiya tsakani da Allah kana zuwa ka daɗe. Nace ni Eh nace ni na gaji.
Ta yi nisan zango.
Sai ce saboda yasa nace wallahi ni na gaji. Nace kaga ina ta samun matsala da matata abu na farko kenan. Nace ya ce mutu ai ni riga na san halin matarka.
Kai ma ka daina sa bakin cikin ta a rai. Nace ya ba zan daina, ya zan daina sa bakin ciki a rai?
Gaskiya ka haɗa min aiki.
Eh, Nace gashi wannan aiki biyu, nace ga wannan, nace akwai ranar fa da matarka ba ta da lafiya, wallahi na rantsi da Allah ranar ba mi bacci ba.
To.
Tace kuma wai ba ta da lafiya fa, wai magani ne fa ina da shi fa a cikin ɗaki fa, wai in ɗauka in bayar ba zan bayar ba.
Ba za ka bada.
Eh.
Ta hana.
Wai kan in bata. Nace saboda masa wai ita kan in bayar.
To ya kuka yi da aka yi haka?
A cewa ne sai na ba, ai ce ta rai zan yi.
Eh.
Na ɗauka na bata, eh mana, na ɗauka na bata, ta daina mun magana, ni ma na daina kula ta.
Ita matar ta.
Eh mana, ta daina kula ni, na umma ce ta daina kula ni, ko dai in ce ta ran yarinyar.
Eh.
Shikenan. Muna nan, muna nan.
Ka gaya masa.
Eh, sai nace mai to ni gaskiya wannan abubuwan da ce su ne suke bata min rai. Nace kullum ina cikin bacin rai, kullum ina cikin bacin rai. Nace ga wani abu a rayuwa, nace babu ta yanda za a yi a rayuwa in fita in je in siyo abu, yarinyar nan ba ta yi kishi ba.
Wacce ke?
Ita matata. Nace sai zan ɗauka in ba matarka, ko matarka ta ban sallau ko ta ban sako. Nace wallahi kwata kwata haushi na Labari gaba ɗaya na gaggaya masa.
Ka kwashe dai labari ka gaya mai damuwa.
Sai ya ce min to abin da yake so da ni, dan Allah dan annabi ne ya haƙuri kamar yadda na saba yi masa, Allah ne ya haɗa mu, bashi da kowa a Kano sai ni kaɗai. Amma zai samu matata ya mata magana.
To.
Sai nace karka mata magana, an kan mata magana za ta gaya ma bakan magana ko ta ji haushinka. Sai ce a'a, sai ce bari dai in mata magana. Sai nace to shikenan, sai muka same ta da ni da ishi, muka mata magana kaza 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 kaza. A lokacin sai ta ƙaryata.
To.
Sai ta ce wai ya za a yi in gaya mai haka ma? Sai ta ce a ya ba zan gaya masa ba, abin da ke faruwa ne ai na gaya mai. Nace za ki ce, nace ni nake mata ƙarya ko ita ce take mata ƙarya? Nace ai yanzu ma ba ita ta faɗa ba, ni na faɗa. Nace kuma na tabbatar da abin da aka yi na gaya mai. Sai ta ce min ai ya za a yi same shi in gaya mai kaza kaza da sauransu, ita ba ta yi ba, kaza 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 kaza. A lokacin ta fara faɗa. Da ta fara faɗa a lokacin nace kaga tashi mu je. Ya tashi muka je, damu a falo na muka zauna. Shikenan da na dawo sai ta ce min wai ya za a yi shi in zo in same shi in gaya mai in sa ya ringa jin haushinta. Nace to ni kuma abubuwan da kika rinka mani a baya, kika rinka min akan yarinyar, nace in na canja mata ta ya zai ji daɗi?
Haka.
Ai ba zai ji daɗi ba. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ke ko ki fahimce ni. Nace wannan abun da kike na kishin nan, nace ko ki ajiye shi a gefe ɗaya. Ki kwantar da shi ko ki ajiye shi a gefe ɗaya. Muna nan muna nan ina gaya miki an ta Asma'u.
To sai aka warware?
Eh, sai aka warware, tace ita ai bata yadda ba.
Eh.
Ita bata yadda in ci gaba da mata wani, kuma na ce ni ko ba zan daina ba.
Eh. To amma har da mijin da ya mata magana, mijin ya riƙe alfarma.
Eh mana, da mijin ya roƙa alfarma ma ta ƙi ta yadda. Tace ita ba ta yadda ba. A lokacin ni da muka koma da ni da ita take gaya min, kin ga shi ai bai sani ba. Shikenan bacin nan muna nan muna nan muna nan sai ciwo na yi was. Ina gaya miki, Wallahi ina gaya miki sai ranan akwai wani aboki na yana da mota, sai na ce mai ni fa bani da lafiya.
Ciwo ya girmama.
Sai ya ce ma akwai wani mai magani a birnin Gwari. An ta Asma'u. Na ce birnin Gwari? Ya ce, na ce birnin Gwari? Ya ce eh. Na ce ina ne birnin Gwari? Ya ce ina gaya ki Anta Asma'u.
Can hanyar Lagos.
Eh. Ina gaya miki Anta Asma'u. Ya ce mun zai mai magana, in yi mai magana za mu tafi.
To.
Na gaya mata, na ce mata za mu je birnin Gwari, ko a jikinta.
Bata damu ba.
Wallahi ko a jikinta. Ina gaya miki muka tashi ranar tafiya ta zo. Na ɗauko abin da zan ba su na ba su. Muka ɗau hanya mu uku muka tafi birnin Gwari. Wallahi ta Asma'u muka je birnin Gwari, abin da zai baki mamaki. Mun je mun an so magani. Amma kin san me ke faruwa? Da gurin da muka je muka an so maganin, wallahi wallahi bai fi daga nan zuwa bakin ƙofar wurin office ɗin nan ba, 'yan fashi suka tare mu.
A hanya.
Na rantsi da Allah, gani ba ni da lafiya, ba na iya gudu.
Wayyo Allah.
Duk suka gudu suka banni. Na rantsi da Allah anta Asma'u. Suka mun duka suka zane ni. Gani ba ni da lafiya wallahi suka mun duka.
Ka kasa. Kai.
Ai na ga sharafin rayuwa.
Ga ciwo.
Ga ciwo, ga zani yan menene yan fashi suka mun dukan tsiya, ba fa duka na wasa ba fa.
Inna lillahi.
Da na dawo ga Na je musu bani lafiya ba, sun saboda sun ga yanayin yanda nake, wallahi suka mun duka suka
Baka ce musu baka da lafiya. Kuma ba kuɗi a hannunka.
Ba to ai kuɗin suna wurin su, ni kuma damun ba gashi ba ni ma da lafiya.
Sai aka ku haɗe.
Wa da su?
Eh.
Ai sai da suka gama mun duka, suka gama mun duka suka zo Suka zo suka ƙara jiniya.
Suka tafi. Eh.
Irin ko escort ne masu raka wani, ina gaya mashi suka gugudu cikin daji.
Da daddare ne ko da rana?
Da wurin yamma ne, wurin ƙarfe 5.
Eh. Sai suka gudu.
Ina gaya suka gugudu suka bar mu. Damun ba mota ɗaya suka tare ba, ba mu kaɗai suka tare ba, har da wata mata ma aka tare.
Eh. Aka zane?
Tana cewa in cece ta, ina cewa ta cece.
Aka rasa wanda ya ceci wani?
Ina zan iya, ina gaya miki can suka dawo. Suna dawo suka gani amma rudu rudu, suka ce me ya faru? Nace ai kaza kaza kaza. Suka ce wallahi ba sun ɗauka ma tunda akwai bindigo a nan za su Nace wallahi ba su kashe ni ba.
Na san an kashe ka, inna lillahi.
Kin san ƙarfe nawa?
Ba su harbe ka ba.
Wallahi ba su harbe ni ba. Muka zo muka ƙara ɗaukan mota, muka ƙara bin wannan dajin nan dai muka dawo. Ina gaya miki na rantsi da Allah anta Asma'u.
Na rantsi da Allah nake gaya mata ko kallo na bata yi ba.
Da duka.
Ga duka nake ce mata gashi gashi, nake ce mata gashi abin da aka mun. Billahi lazi anta Asma'u ko kallo ban ishe ta ba. Ina gaya miki na zo ina yin maganin nan, ina yin maganin nan, babu sauyi. Ina gaya miki dole na ƙara yanke decision, na ce in koma asibiti. Na koma asibiti anta Asma'u. Ina gaya miki da na koma asibiti, ina gaya miki ina zuwa asibiti sai aka ce an kwantar da ni. Ina zuwa sai na ji na kirawo ƙanina, sai nake ce mai yazo ina asibitin Murtala an kwantar da ni. Ina zuwa asibitin Murtala zai ganni, ai zai faɗa a gidanmu an kwantar da ni. Sai na kira ta na ce mata an kwantar da ni a asibiti. Sai take ce mun yaushe? Na ce mata yanzu. Na ce mata amma na kira gidanmu ma na ga mata, ce to ita ba ta samu damar zuwa ba, gobe za ta zo. Na ce gobe? Ta ce. Na ce to Allah ya kai mu goben. Ina zuwa da likita ya zo ya ganni sai ce mu ai operation.
Nan ma.
Wallahi akwai wata mata da ta mun ƙoƙari a asibitin Murtala nan wurin da muke zuwa mu je mu ga likita. Dama ita ma ta haɗa ni ma da likitan da ta gan lokacin na je abin ya yi mun was. Ta haɗa ni da likita, da ta haɗa ni da likitan muna zuwa, matar ita ta taka har ta je har gidanmu, saboda iyayena ba su yarda da operation din ba. Ta je har gidanmu ta ga iyayena, ta ce an wa mutane da dama irin wannan aikin amma Allah sun samu sauƙi, saboda haka kar ku sa damuwa a cikin zuciyarku, kar ku damu, wallahi wallahi za a yi aiki cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali da waye da sauransu. Wallahi ta Asma'u a lokacin na fi ƙarfin komai, na fi ƙarfin komai, duk wani abu da ke sani na rayuwa wallahi dan har abun hawa ina da shi. Aka zo kai aka sa mana ranar aiki. Da aka sa mana ranar aiki aka zo aka yi aikin. Ba zan taɓa manta ba ranar wata Laraba. Da aka mun aikin nan an fito da ni, ina fitowa ina farfadowa nake tambaya ta matata nake tambaya. Ba mu ta ce mu ai bata zo ba.
Bata zo ba.
Wallahi bata zo ba.
To.
Sai na ce maybe ko wani abu ne. To kuma kin san me ke faruwa, uzurin da mata yara. Tunda kin ga akwai yara already ma a lokacin mun haifi da uku. Shikenan sai aka mun operation, da aka mun operation okay ba mantawa ne ba a aiki ba. A lokacin ba a aiki ba. An shiga da ni tiyata, da aka shiga da ni tiyata aka mun anesthesia, sai aka ce mun, sai suka ce mun, suka duba sai suka ce mun ai da akwai matsala ba za a aikin nan yanzu ba sai na sha magani. Sai suka ce mun in na farfado a sallame ni.
To.
Wallahi an ta Asama ba ga abin da na riƙa yi ba a lokacin. Tunda ni ba a taɓa mun wani abun operation ba ko ba da sauransu. Da na dawo gida sai da ne wurin kwana 5 na to miƙewa faɗuwa nake.
To.
Wallahi ina gaya miki muna nan muna nan ina gaya miki sai ta ce mun, sai baba ta ce mun kai zaman nan yayi yawa, au ka koma gidanka. Tunda aka kawo ka mata ka so ɗaya ma ta zo. Sai na ce to shikenan ba matsala, kawai sai na koma gidana. Ina koma gidana can ranar da likita ya ce in zo ranar Juma'a, ranar da na zo ranar Juma'a, a ranar da na zo a ranar bam ya blasting a masallacin Juma'a.
Wannan
Na cikin masallacin Juma'an nan. A ranar wallahi muna cikin wurin an da ke in za a mutum aiki sai a ce ya zauna. Yawwa sai an gama tukunna sai a sa ku a layi. To ina cikin asibitin Murtala kawai sai muka ji dim haka.
Bom.
Eh da sauransu. To ni kuma a lokacin an sa min ranar aiki ranar Laraba. Da kira mun kaje sai su ce ranar Laraba.
Amma ka zauna a nan din.
Ranar Talata a ka zo ka kwana. Ranar na tafi suka ce ranar Talata na dawo na kwana, ran Laraba za a mun aiki. An ta Asma'u muna zuwa ina gaya miki a lokacin da na fito nan na garin ka ganin ikon Allah. Na ratsi da Allah an ta Asma'u pieces pieces ɗin mutane haka na daga gani. Gani ba ni da lafiya eh mana.
Lokacin
Lokacin tashin hankali ya faru ina gaya miki masifa ta yi yawa, ga masifar rashin lafiya. In na tashi haka na faɗi. Wallahi da na taso akwai lokacin wallahi da na faɗa kan wata kura. Wallahi ban sani ba ashe mutane ne pieces pieces Na ratse da girman Allah.
a cikin ta.
Na ratse da girman Allah.
Cikin masifan nan.
Wallahi ina gaya miki ta wannan abin da aka riƙa. Wallahi ina gaya miki da ƙyar na zo gida ranan ina zuwa gida nan ma na kasa barci. Nace da kanina ya zo ya kai ni gida. Ya zo ya kai ni gida, ya zo ya ɗauke ni a mashin dina ya kai ni gida. Yana kai ni gida a lokacin yana zuwa. Na zo nake ce mata gashi gashi gashi. Ba mata ta ce ai ni na ɗauka ma amma ranar na koma. Kin ga irin ai don kiya ban ma damu da kai ba. Eh sai nace wai ke in tambaye ki wani abu guda ɗaya, nace in laifi na miki ki yafe min mana. Sai ce mu ita wallahi babu laifin da na mata. Nace to me yasa in ban da lafiya kwata kwata baki damuwa da ni? Tace ko ita haka ta ga dama.
To.
Kuma a lokacin wallahi anta Asma'u billahi allazi la ilaha illa son kuɗi ta jam duk abin da zan bata mata ce bai mata ba.
Rainuwa.
Rainuwa duk abin da zan bata ta ce bai mata ba. Duk sabanin a baya wallahi da ajiye min take. Kin ga tana Tana amfani da wannan abubuwan da suke faruwa da take tana amfani da ta fara amfani da maganar mahaifiyarta. Shikenan. Ina ga miki an ta Asma'u da muka dawo. Ina ga miki ana nan ana nan, shikenan sai ta zo ina
Da kuka dawo.
Eh, an kai ni gida. Da aka kai ni gida ranar Laraba, sai ta ranar Talata kai sai na zo asibiti. Ina zuwa asibiti aka kwantar da ni, na kwanta, da na kwanta aka mun operation. Da aka mun operation, a lokacin da ina kwanci asibiti kwana na 3 a asibiti, likita sai ya ce mun ai dole bayan wata 6 sai an ƙara mun wani Sai an ƙara mun wani operation din.
Wani aikin.
A lokacin dai na shiga tashin hankali an tasu ma. Don wallahi bari in ga miki, a lokacin nan ko bacci ba na yi, sai in kwana 10 ban yi bacci ba saboda masifar raɗaɗin zafi da ciwo.
Subhanallah.
Wallahi ina gaya miki nan dai aka lallaba na zo kwana na 15 a gidanmu. Babata ta ce ta haɗa ni da abubuwan da ta haɗa ni, ta ce mu tafi mu koma gidana. Na ce to ba matsala, na koma gidana. Da na koma gidana na ci gaba da zama, ina nan ina yi ina yi ina yi, kuma magunguna da nake yi ina yi ina yi, tun ina yi da ƙarfi na har ƙarfi na zai fara ƙarewa. Da ƙarfi na zai fara ƙarewa, ga yara, ga hidindimu, ga kuma gida ba su rashin zaman lafiya, ga su wannan din abun nan, ita ma sirkata ita ma kuma duk daga wannan fa wallahi da kika gani na rantse da girman Allah bata fasa ba.
Ga yara. Wannan abubuwan.
Ina ta fasa?
Duk da ciwon naka.
Wallahi ta zo gidan. Akwai lokacin da muke baya muna can wannan gidan nan da matan nan. Wallahi ina gaya miki, kawai sai ta zo, da ta zo gidan lokacin matata ta haifi ɗa na uku, da ta haifi ɗa na uku shikenan. A lokacin sai ita yarinyar ce take gaya mana, take cikin mijin take gaya mu, sai take na kawo musu tun da kin ga bani da lafiya, ga kuma ƙarfi na ya ja, ban saba musu abin da na saba yi ba. Yawwa, ban musu abin da na saba ba, sai na kawo musu kaman riguna haka guda 5 haka da yan kayan sabulai haka dai na jego haka da sauransu, kaza kaza da sauransu. Wallahi abin da zai baki mamaki, tana zuwa tana ɗagawa rigar ita babar tata, sai da ce wai wannan rigar wane za a sawa? Babana kenan.
To.
Na rantse da Allah.
Ta ce.
Eh wallahi ta ce wai wane za a sawa? Sai ita matar ta ce kamar ya shi za a sawa? Ta ce imana to ai na ga yare na miki hankali ne, ya za a kyawu ya kama miki riguna guda 5? Sai ta ce haba dan Allah. Ta ce ai abin da nake so ki fahimta ko ki gane, ta ce kin ga wancan ma haihuwar da na fara gobe yanka mun fa. Ta ce kuma wannan ma kuma a bashi ma da lafiyan ma wallahi bi ni yana cewa zai yi. Ta ce abubuwan ne sun mai yawa gashi bashi da lafiya kaza. Tana tausaya mun a wurin babarta, amma ni da ita ne ba ta tausaya mun ba. Kuma kin san na gaya miki, na ce miki duk abin da zamu yi da ita ba ta taɓa gaya babarta ba. Wallahi ba ta gaya mata, ba za ta taɓa gaya babarta ba duk abin da zamu yi.
Ta faɗa ma.
Eh a'a, in ta gaya mata to ai ga abin da babarta take mun, ga abin da take mana da ni da ita din. To kin ga in ta gaya mata kin ga ai ba za a samu zaman lafiya ba, zai karu. To shi sa ba ta faɗa. Amma ni ko gaskiya in dai ta mun abu daga abin ba zan iya ba, ina zuwa in samu mahaifiyata in durƙusa in gaya mata wallahi, saboda mahaifiyata muna da kyakkyawan fahimta da ni da ita yawwa. Kuma na gaya mata tana fahimta ta, wani lokacin ta kira ta ta ce mata ai wance gaskiya abu kaza ki gyara, ki wannan abu kaza abin da ya daidai ki gyara, abin da bai daidai ba shi ma ki gyara.
To masu sauraro, yanayin lokaci yayi, abin da ya daidai mu gyara, da bai daidai ba kuma Allah ya gyara mana. Bari mu baku da abokanan aiki domin ɗorawa.